Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin muta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam Yakasai. Inda shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, har tsawon sati 2 sannan ya dawo tare da iyayensa da kansa suka nema wa ɗansa aurenta, sannan suka koma ƙasarsu bayan an yanke lokacin biki. Lokacin ta samu kwanciyar hankali ko yaushe da ce ƙawarta, Mustapha ko shine amininta, ƙawarta ɗaya ce, kuma an yi mata aure tana zaune a Damaturu. Lokacin da suka gama makaranta, Dada ce ta ce ba ta yarda da bin gidajen ƙawaye ba, ta zamanta suna hira tana nuna mata abubuwan da bata fuskanta ba na girki ko sha'anin zamantakewa. Ta kuma yi dace, jikar ta ne biyayya ce, ta bi umarninta ba tare da ɓacin rai ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma, yana zaune ta kunna rediyo tana sauraron wani shiri da suke gabatarwa mai taken Mace ta Gari. Tsayawa ta tana jin abubuwan da malamar take faɗa kamar haka. Akwai waɗansu sharuɗa da mace ta gari ya kamata ta siffanci da su, su ne jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi masa ɗa'a, da riƙo da sunnarsa, da san karatun Alƙur'ani mai tsarki, da neman ilimi, da yi wa iyaye biyayya, da yi wa mijinta biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba, kare mutuncin kanta da ‘'ya'yanta da rufe dukkan jikinta, kada kowa ya gani sai mijinta, ko da ɗan yatsan hannunta ne ko wuyanta, balantana gashin kanta, wanda wacce ta bayyanar da shi yake kai ta zuwa ga wutar jahannama, ta kuma kasance mai tsayuwar dare saboda Allah da neman arzikinsa da ɗaya sauransu. Akwai wani hadisi da Abi Umar radiyallahu ta'ala ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato misalin mace ta gari a tsakanin sauran mata kamar misalin hankaka ne mai farin launi a jikinsa a tsakanin sauran hankaku. Dabarani ne ya rawaito wannan hadisi. Mai hikima yake cewa da ɗansa, ya kai ɗana, ka ji tsoron macen da ba ta Garba, domin za ta sa ka yi furfura tun lokacin ta bai yi ba, domin a sharariyar mace ba ta kira zuwa ga alkhairi. Allah ya sa mu dace. Bari kuma da gangara akan magana, domin mafiya yawanci mata ba su iya magana ba. Kissar magana na da tasirin gaske gurin ginuwa ko rushe mace a zuciyar mijinta, domin maza suna da son a girmama su, a kimanta su, a kuma kwarzanta su. Shi yasa matar da ta iya kissar magana da wuya ji kanta da ita da mijinta, domin duk abin da ya faɗa ta san da daɗin lafazin da za ta yi a gurinsa ta amsa masa, sannan tana zuga mijinta da kalamai masu tsada, wanda yake sawa ya ji shi tamkar wani sarki. Misali, idan ya siyo wani abu na gida, duk da ta san haƙƙinsa ne ya siyo, amma za ta karyar da harshe ta yi ta godiya da addu'ar Allah ya ƙara masa buɗi. Haka idan ya dawo daga kasuwa ko gurin sana'arsa, takan tare shi da zaƙaƙan kalamai waɗanda za su sa ya ji rabin gajiyarsa ya tafi. Misali, za ta ce barka da dawowa mai gida, abin alfahari na, ko kuma hasken zuciyata, ko sanyin idaniyata. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya da kuzarin nemo mana halak. Akwai matar da na san tana kiran mijinta da maji daɗi, wata kuma ta ce masa sahif, wata kuma annur, wadda kuma ta san bature ne mijinta takan kira shi da sunayen turanci irin su darling, honey, my love, sweet, da dai sauransu, wanda ire-iren waɗannan kalmomi masu daɗi su suke tofowa da mijin san mace a cikin zuciyarsa. Haka idan macen ce yake gaya wa irin waɗannan kalmomi, za ki dinga jin su a cikin ranki, kuma suna ƙara miki kwanciyar hankali. Har zuwa lokacin da suka ƙare shirin, Sannan ta kashe rediyon ta nufi kicin domin ta ɗora abincin dare. Tana girkin tana tilawar haddata. Bayan ta gama ta wanka ta shirya, dan a wannan rana tana fashin sallah. Ta shirya cikin riga da wando, tun a wancan zamani kayan nata masu tsada ne, wanda suke da ruwan madara da adon ruwan hoda. Haka ita ma riga. Ta tafke gashin kanta har gadon bayanta, ta ɗaura ɗan kwali ta dawo falo inda ta samu Dada tana yi wa Mustapha faɗa. Tun azahar ya fita bai dawo ba sai yanzu. Ba na son yawon Mustapha, kai maraya ne, ya kamata ka riƙe maraicinka. Ba zan kuma ba Dada, ni ma hankalina yana gida. Ya dawo gabanta ya rungume ta, afuwa Dada, ita ma ta rungume shi. Na haƙura, marayan Allah ne kai, ba na son wani abu ya faru da ku. Ba zan so ku yi kukan rashin iyaye ba. Ni ce uwarku, ne ce babanku, ƙawarku, kakarku, mai ba ku shawara, abokiyar wasanku. Na gode Dada ta. Ya koma kusa da Saima ya ce, yaya afuwa, afuwa, karki fishi, ke ce uwata, ba ni tamkarki, afuwa, ba zan kuma ɓata miki rai ba. Ta rungume shi a lokacin hawayen da suke makala idanuwanta suka zubo, duk wani abu da ta yi a wannan rana na ƙarfin hali ne. Tunaninta, ina ɗan uwanta ya shiga, ta saki ajiyar zuciya ta kuma riƙe shi. Na yi maka afuwa ɗan uwana, kwantar da hankalinka, komai ya wuce tun da ka dawo, amma ka kiyaye faruwar haka a nan gaba, saboda ba na son hankalin tsohuwa da ya ringa tashi. Maza ga abincinka can ka ɗauka ka ce. Ya yi murmushi ya nufi kicin. Ƙaunarsa a cikin jininsa take, ko kaɗan yadda ba ta son ɓacin ransa, haka shi ma koyaushe ƙoƙari yake yi su baiwa junansu farin ciki. Dada ta ce, Allah ya ɗorar da ƙaunarku har ƙarshen rayuwarku. To shi kenan, ɗauko naki abinci, na ƙoshi na ci anjima. Ƙarfe 8 suka yi sallama bayan sun gaisa, Dada ta fito saboda idan tana gurin baya iya sakewa da Saima, sai idan ta bar gurin, dan ya ɗauke ta ne kamar ita ce mahaifiyar Saima. Ganin ta fice ta shige ɗaki sannan ya dawo suka tattauna akan abin da ya shafi harkar bikinsu. Tana jin sa shi da Abdul Jabbar bata ce musu komai ba, sai 9:30 suka bar gidan. Komai ya farko zai ƙarshe, kwance tashi, saura kwana 2 ɗaurin auren Saima da Muktar. Haka ‘'yan uwansa da dama sun zo don halartar wannan ɗaurin aure. Ranar Juma'a aka ɗaura auren. A wannan rana aka sada Saima da gidan mijinta da ke Nasarawa GRA. Gida ne na alfarma wanda ya sha kayan alatu, kayan ƙyale-ƙyale tun a wancan lokaci. Da ƙyar aka ɓamɓare Saima daga jikin Dada tana kuka, ita ma tana yi. Haka shi ma Mustapha duk sai da suka sa jikin ‘'yan uwansu sanyi saboda tunowa da suka yi da mahaifiyarsu Saima, Alhaji Nura da Hajiya Fauziya, wanda wannan lokaci shekarunsu 10 da rasuwa aka yi masu addu'a. Har ‘'yan kai amarya suka watse tana kukan rabuwa da Mustapha da Dada, wacce ita ma tana can tana matsar hawaye. Ta kwantar da Mustapha wanda kansa ya yi zafi don ciwo. Suna cikin haka, Kawu Nazir ya shigo ya ce, lafiya na ga Mustapha a kwance? In kansa ne yake masa ciwo, to ya tashi mu je a bashi magani. Ya miƙe yana riƙe da shi suka fice. To ita ma amarya bata daina wannan kuka ba har sai lokacin da suka shigo da Abdul Jabbar. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita ya ce, lafiya sai mu me ya faru? Kike yin kuka a wannan rana ta farin ciki a gare mu? Abdul Jabbar ya ce, wannan kukan na rabuwa da Dada ne, amma ki haƙuri, ita ma ya mace ‘'yar gidan wani ce, ba ta yi ta zama a gidansu ba, matuƙar lokacin aurenta ya yi. Suka haɗu suka rarrashe ta, da yi mata alƙawari da kansa zai ɗauko mata Mustapha da safe, sannan ta yi shiru. Suka yi sallama da abokinsa ya rufe gidansa. Bayan ya dawo ya ci gaba da sabon rarrashi, ya samu suka shiga ɗaki ya gabatar mata da abinci, babu laifi ta ci kaɗan. Suka ɗauro alwala suka yi sallah, sannan suka kwanta. Duk da haka tana ta kuka, ya ce, lafiya? Me yake faruwa? Ta ce, ni gurin da nake son zuwa, ba ta da kowa, ni nake taimaka mata, ni ce nake mata abinci ita da Mustapha, yanzu waye zai mata? Ya ce, to ki yi haƙuri, zan ga abin da za a yi, kin ji sai ma? Sarkin barayi bacci shi ya raba rigimar, ya sace ta wato bacci, sannan ya saki ajiyar zuciya ce sai ma mai rikicin ganka. Sai asuba suka tashi suka yi alwala, bayan sun gabatar da sallah ta durƙusa a gabansa, ta ce ina kwana? Ya ce lafiya lau, ina fatan babu matsala. Babu, ta ce, sannan ta miƙe. Kafin wani lokaci ta gama shirya musu komai, ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna ta yi kwalliya, abinka da kyakkyawa fara ce tas, mai kyakkyawan tsarin hanci dogo ne ga ɗan ƙaramin baki, gashinta har baya, gaskiya kyau ne ya haɗu da kyau, domin shi ma ɗan Muktar kyakkyawa ne ajin farko a cikin maza, ga kuma iya kwalliya. Sai da ta haɗa masa ruwan wanka, sannan ta nufi cikin ɗaki a hankali cikin nutsuwa, Ta tashe shi ta ce, "Ga ruwan wankan ka ci." Ya rinka binta da kallo saboda tsarin kwalliyar ta burge shi. Haka shi ma ya shirya suka zauna cin abinci, sai da ta garansa ya ɓaci tukunna ta ci, ya kuma cika mata alƙawari ya ɗauko Mustapha sai dare sannan ya mayar da shi. Washe gari dangin mahaifiyarta waɗanda suka zo daga Damagaran suka yi mata sallama, ya cika su da abin arziki, shi ma ‘'yan uwansa a ranar suka koma, aka ƙare biki lafiya. Sai fatan Allah ya kaɗe fitina tsakanin ango da amarya. Ta ci gaba da yau mai gidanta biyayya, tana kula da shi da tattalinsa da na dukiyarsa, ba ta taɓa tambayarsa abin da ya fi ƙarfinsa ba, baki ɗayansu tattalin juna suke yi. Mustapha kuwa ya zama ɗan lele domin komai albukutar ya siyo da nasa kasa, da ne ya samar wa Dada matar da za ta dinga taimaka mata, dattijuwa ce, suna zaune lafiya. Duk sati a gidan Dada sai ma take wuni, sai dare yake zuwa ya ɗauko ta, hankalinsa a kwance babu wata matsala. Shi ma kuwa Nazir ya tafi bautar ƙasa wato sabis. Suka ci gaba da kula da junansu tsawon watanni 3, ya ce tana cika wata 5 ta shirya ya kai ta ƙasarsu ta ga danginsu, su ma su ganta. Ta ce, "Allah nuna mana lokaci." Idan yana gida kuwa tare suke aikin komai, haka Mustapha kusan kullum shi zai zo, don wani lokacin sai ya koma. Ya ce, "Sai ma Dada na gaishe ki." Takan yi dariya ta ce, "Ina amsawa." Misalin ƙarfe 3 na daren Alhamis, waya ta rinka ƙararrawa har sai da sai ta tashi a hankali ta tashe shi. "Lafiya, wa yake waya da daddaren nan?" Ya ɗauka ya kara a kunnensa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa. To masu sauraro, wannan shine ƙarshen littafin Halimatu Sa'adiya kashi na biyu. Da yake muna da sauran lokaci, za mu shiga cikin kashi na uku. Zambur ta miƙe tana tambayarsa, "Me ya faru?" Bai ba ta amsa ba, ta je yana cewa, "Gani nan zuwa insha Allahu." "A kar ka damu." Ya ajiye wayar ta riƙe shi. Na ce, "Me ya faru? Da wa kake waya? Duk baka bani amsa ba, waye ya mutu?" Ganin ta rikice masa ya ce, "Saurara ki ci, ba mutuwa ba ce, wani ɗan uwana ne aka kai asibiti, ya faɗi, shine suka yi min waya dan su sanar da ni." Ya ɗauki rigarsa yana sawa. "Ina za ka cikin wannan tsohon daren?" "Asibitin mana, tunda ban san a halin da yake ciki ba." "To ni ma tare za mu tafi." "A ki bari idan na dawo da safe sai na kai ki ki dubo shi." "Kana nufin na zauna ni kaɗai a cikin gidan nan?" Ta sa masa kuka. "Ni gaskiya ba zan iya ba. To ka kai ni gidan da idan ya so da safe sai ka zo ka ɗauke ni." Ya ce, "Haba sai ma, so kike mu tayar mata da hankali cikin daren nan bayan kin san tana da ciwon hawan jini? Ina ganin haƙuri ya kamata ki, na je na dawo. Duk abin da ake ciki ma za ki ji, dan Allah ki kwantar da hankalinki." "To ni tsoro nake ji kar wani abu ya same ka, saboda hankali na bai kwanta da fitar nan taka ba, gaba na faɗuwa yake." "Haba sai ma, ke fa musulma ce, dan me zuciyarki take son rikita ki?" Tana kwatanta abin da ta koya a makaranta. Cikin hikima da dabara ya fice daga gidan, ya nufi Gwammaja. Hajiya Hassana mahaifiyar Abdul Jabbar da tsohuwar da suke tare da Dada mai suna Iya Lami suna a kanta kwance take, magashiyan bata san abin da yake faruwa ba. Da taimakon Hajiya Hassana da Iya Lami ya sa ta a mota suka nufi wani asibiti mai zaman kansa na wani likita mai suna Dr. Lawan. Sun ci sa'a, yana asibitin suka karɓe ta nan da nan aka ba ta gado. Bayan ya yi bincike ya gano jininta ne ya hau, sannan a binciken da ya yi a lokacin ya gano ta samu matsalar shanyewar ɓarin jiki, amma bai gaya musu ba, yana so ya tabbatar da abin sosai tukunna. Sai da ya komai ya kammala, ya ce bari ya je gida. Lokacin ana kiran sallar asubahi, ya tsaya ya sallah sannan ya ɗau hanyar gidansa, yana tunanin yadda zai gaya wa sai halin da Dada take ciki. Da dabara ta faɗo masa, zai bar ta akan ɗan uwansa ne kamar yadda ya gaya mata ta farko, idan ya so ta gani da idanuwanta, domin yana tausayin Saima saboda halin da za ta shiga a lokacin da ta yi ido biyu da Dada a kwance gadon asibiti. Har ya shiga harabar gidan yana tunanin yadda za su karki, yana tura ƙofar falon suka yi kacibis da ita, da sauri ya ce, "Lafiya na ganki a tsaye?" Sai ta fashe da kuka. "Ni da dan Allah ka kai ni gidan Dada, zuciyata tana raya mun Dada ba ta da lafiya, ko kuma wani abu ya faru da Mustapha. Baki damu da halin da na shiga na fita cikin tsakiyar dare, shine zaki kuma ƙara min wani tashin hankalin. Kamar yaya wani abu ya faru da Dada ko Mustapha, waye ya gaya miki?" Sai kuma jikinta ya sanye ta durƙusa gaban ta ce, "Ina mai neman afuwarka da abun da ne maka. Tun da ka fita tunani yayi min yawa, ban san abin da zan ce maka ba, amma dan Allah kai haƙuri." Shi ma durƙusawa yayi a gabanta ya ce, "Ki haƙuri kin sai ma," domin shi dai a zuciyarsa yana matuƙar tausayinta.
Bayan sun taso sun shiga cikin ɗakin, shigarta cikin ɗakin ke da wuya ya zaunar da ita a bakin gado, ya durƙusa a gabanta, ya ce, "Ki yi haƙuri ki shirya mu biya ki duba mara lafiya, idan ya so daga asibitin na kaki gidan dadan. Amma sai kin ci abinci, idan ba haka ba babu inda zaki." "Zan ci." Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa masa abincin karin kumallo sosai ta ci, duk da ba jin daɗinsa take yi ba, tana tsoron kar ya hana ta tafiya. Ƙarfe 9 suka fito kansa tsaye, ya wuce da ita asibitin. Har suka shiga ba su ci karo da kowa ba, tana kwance da ƙarin ruwa a hannunta. Iya Lami tana riƙe da hannunta. Ta duba ɗaya ɓangaren Hajiya Hassana ta gani, ta nufi kan gadon, da ta gani a kwance. "Dada!" Ta kira sunanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta fashe da kuka tana cewa, "Me ya faru dada? Me ya faru da dadana? Haka dama na gaya maka akwai abin da yake faruwa, ƙarfe min." Da kuma fashewa da kuka tana cewa, "Allah ya baki lafiya, ya tashi kafaɗinki dada ta." Hajiya Hassana ta kamo ta ta zaunar da ita a jikinta. "Ya isa haka sai ba. Babu abin da dada take buƙata face addu'ar ku. Kuka ba zai yi maganin komai ba." Ta rinka faɗa mata kalamai masu daɗi har ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Ta matso kusa da iya Lami ta ce, "Kawo ki huta." Ta miƙe ta bata kujerar da take zaune, sai da ya ga ta samu nutsuwa ya ce, "Hajiya, dakta ya zo?" "Eh, amma ya ce idan ka zo ka same shi a ofis yana son ganin ka." "To bari na ji." Ya sa ka ya fice. Sosai dakta ya masa bayani tare da ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ciwon, saboda ya ga karaya tun da ya ce ta samu matsalar shanyewar ɓarin jiki. Za mu ci gaba da kula da ita har zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. Yanzu ga wannan takardar, ka je gurin da ake biyan kuɗi ka biya komai, idan ya so sai ka nuna takardar duk lokacin da zaka karɓi magani. Ya yi godiya ya fito, sai da ya gama komai sannan ya dawo ɗakin har lokacin tana zaune a gaban gadon, ya ajiye ledar magani da ya shigo da ita. Ya duba Hajiya Hassana ya ce, "Hajiya, bar na sa a kawo muku abinci." "A karka damu, yanzu muka waya da Aimana, na yi mata kwatancen asibitin, na ce su taho mana da abinci, su kuma nemo Mustapha su taho tare." "A to shikenan." Ya Lami ta miƙe, "Bari na taro su tunda ba sanin ɗakin suka yi ba." "Eh haka ne." Ta fice ta nufi gate ɗin asibitin. Ya nemi guri ya zauna, Hajiya Hassana ta ce, "Rai ba a bakin komai yake ba. Ga yadda lokaci ɗaya da ta koma jiya kamar yanzu fa, na shiga na same ta suna hira ita da iya Lami. Ni ma na zauna muka hira, sai ƙarfe 1 na baro gidan. Cikin dare misalin 2:30 na ji ana buga gida. Baki ɗaya tsoro ya kama mu, na daure na fito baki na ɗauke da addu'a. Na ce waye? Na tambaya, sai na ji muryar iya Lami cikin kuka tana cewa, ni ce Hajiya. Da sauri na buɗe, na ce lafiya? Babu lafiya da tace, da dace ta faɗi, da ta fito daga ban ɗaki, ni ma nishinta na ji na fito shine na ganta kwance male-male. Muka ɗunguma ni da Hajiya Salma da Alƙasim muka same ta a cikin mawuyacin hali, duk ciki babu mai lambar wayarka. Gudun kar a gaya wa Sema ta tashi hankalinka, na ce su kira Abdul Jabbar su faɗa masa halin da Dada take ciki. Shi ne ya neme ka tunda Naziri ya yi nisa. Ni ma ina barci ƙarar wayarta ta tashe ni, na daure na ɗauka jin muryarsa sai da na ji faɗuwar gaba, tunda na san baya gari. Fatan mu Allah ya bata lafiya, amin. Iya Lami ta shigo, bayan ta Aimana da Mustapha wanda ya ci kuka ya ƙoshi, yana zuwa ya rungume ‘'yar uwarsa ya kuma fashewa da kuka. Sun daɗe suna abu ɗaya, daga baya suka haƙura. A tsayar ranar nan da bata motsa ko ɗan yatsanta ba, kwance take kamar gawa har dare. Ya koma ofis ɗin Dr. Lawan, ko da wani ƙarin bayani ya dai kwantar masa da hankali, ya samu Hajiya Hassana ya ce ta shirya ya mayar da ita gida, tun daga Saima da iya Lami. Babu komai, kawai ka bari ka ɗauki matarka ku tafi gida, mu ya dace mu zauna ba Saima da take ƙarƙashin wani ba. Dan Allah Hajiya ki burin na kwana, ko na koma gida babu abin da zai faru, sai tarin damuwa da tunanin halin da Dada take ciki. Dada ce uwata, Dada ce ubanmu, Allah gatanmu, Dada gatanmu. Ta sake fashewa da kuka. To, yaushe za a bar ki ki zauna? Shikenan mutum ba shi da wani aiki sai kuka? Maganar gaskiya, idan ba za ki daina kuka ba, ki tashi ki bi mijinki. Na daina, na daina. To maza ku zuba abinci ke da Mustapha, yanzu ku miƙo min kwanan nan. To, ta ce, sai bayan sun ci abincin ya ɗauki Hajiya Hassana ya kai ta gida ya dawo da kaya niki-niki, komai ya ajiye musu. Sai ma ya kira sunanta, ta miƙe ta biyo shi suka zauna a cikin mota. Ya ce mata, ina son ki sanya nutsuwa a cikin zuciyarki, ki san cuta ba mutuwa ba ce. Masu lafiya nawa ne suka mutu suka bar masu cuta? Ki sani, zubar hawayenki miki ne a cikin zuciyata. Matuƙar kina so hankalina ya kwanta, kuma na barki ki ci gaba da zama a gurin Dada, Kar na kuma ganin hawayenki sun zubo, ina amfanin wannan kuka da kike yi, baki kwantar da hankalinki ba, wanda yake kusa da ke nashi bai kwanta ba. Cikin murya kuka ta ce, kai haƙuri, na daina. To shikenan, yanzu zan tafi da Mustapha gida, mun yi waya da kawu Naziru, ya ce gobe shi ma zai taho, ki faɗa min abin da kuke buƙata. Babu, tunda na ga ka shigo da kaya. Kin tabbatar babu matsala? Ya ɗauki kuɗi ya ce, ki riƙe wannan a hannunki ko da wani abu zai taso kafin na zo da safe. Kin dai ji abin da na ce ko? Na ji, mu je to na raka ki. Sai da ya kawo ta cikin ɗakin sannan ya ce, Mustapha, zo ka raka ni. Ya miƙe suka fice, sannan a hankali suka isa gida. Bayan ya yi fakin suka shiga ciki, ya nemi kujera ya zauna ya ce, Mustapha, mu yi kwanciyar mu sai da safe ma koma asibiti. To yaya? Ya ce masa. Har suka yi shirin kwanciya ba shi da walwala, haka ma a ɓangaren su Saima, daga ita har iya Lami sun daɗe ba su yi bacci ba, saboda suna tunanin ko za ta farka, amma har gabanin asuba ba ta yi ko motsi ba. Tana kwance kamar yadda take tun lokacin da aka kawo ta, numfashinta kawai shine ya tabbatar musu tana raye. Haka suka haƙura suka kwanta, amma sai ma bata rintsa ba har garin Allah ya waye, tana dai kwance ne kamar mai bacci. Misalin ƙarfe 7 'yar Mukutar ya shigo, hannunsa ɗauke da flax ɗin ruwan zafi da sauran kaya. Mustapha shi ma ya shigo su ɗaisa. Yaya, an samu ci gaba? To, ga ta nan har yanzu a haka take, sai neman sauƙi a gurin Allah. Dakta ya zo? In tare muka kwana da shi a cikin asibitin, saboda ya kasa tafiya don kar ta farka baya nan, amma har yanzu bata farka ba, sai ya tabbatar mana da cewa bacci take. Ya zauna ya ce, ga abinci nan sai ku zuba ku ci, idan akwai wata matsala ku faɗa min. Babu wata matsala, iya Lami ta ce, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe, Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya. Amin. Sai mata ce, Mustapha, na'am yaya, ka ci abinci? Zan ci amma sai an jima. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa ga wanda bai samu damar jin wannan shiri ba, zai iya duba shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin muta ce an mata take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na